إن الله لا يحب المعتدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya ce wa mutane kar mu shiga gida ta bayan gida, sannan yanzu kuma zai ba mu labari abubuwa da ya faru da kuma hukunce-hukuncen da idan aka shiga harami, shine wurin ɗakin Ka'aba, shari'o'i da Allah ya tanada a wannan wurin ne. Wa qatilu fi sabilillahi, ai ku kashe fi sabilillahi don Allah, ko kuma ku yi jihadi don Allah, ai li i'la'i dinihi, don daga addini ko sanar da addinin Allah. Allazina yuqatilunakum, ai waɗanda suke neman su kashe ku, to wa qatilu fi sabilillahi. Ma'ana su kafirai da suka nemi kashe manzon Allah da sahabbansa, to Allah ya ce allazina yuqatilunakum, waɗanda suke neman minal kuffari daga kafirai, to wa qatilu fi sabilillahi. Ku kuma idan za ku yaƙe su, za su yaƙi manzon Allah ne da sahabbai ba don Allah ba, ba don tabbatar da addini ba, don biyan bukatunsu. To Allah kuma sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mu'minai da sahabbai duka, to wa qatilu fi sabilillahi. Ku idan za ku yi jihadi ne, ku yi jihadi don Allah. Dama yadda muke faɗa kullum, shi jihadi shi ake kira self defense. Ma'ana ana so a hana manzon Allah addini. Ya bar Makka ma sun bi shi har Madina. Su je su halaka shi, su halaka musulmi. Shi yasa Allah ya umarni wannan da su fita su kare kansu. Ma'ana jihadu shine ma'ana kare kai. Wala ta'tadu, ai idan aka zo wurin yaƙi, Allah ya gaya muminai, idan aka zo za a yi yaƙi, wala ta'tadu, ai kar ku ƙetare iyakokin Allah. Wala ta'tadu alaihim illa bin nida'i bil qitali. Ma'ana kar ku tsallake dokokin Allah, ma'ana kar ku je ku auka wa wanda ba musulmi ba da yaƙi, sai idan su ne suka shirya za su zo su auka muku, to ku kuma ku fita ku kare kanku. Inna Allah, sani Allah, la yuhibbul mu'tadina, Allah baya buƙatar wanda suke ƙetare iyakoki, mutajawizina ma hadda lahum, wanda suke kewaye, suke tsallake iyakokin da Allah ya iyakantar musu, to wa'annan Allah baya son irin wannan abun din. Ma'ana kar ka je ka auka wa mutumin da bai neme ka da fitina ba, ka neme shi da fitina, Allah ya hana. Kar ka je ka nemi fada da wanda bai nemi fada da kai ba, ko da ba musulmi ba ne, idan bai nemi tashin hankali da kai ba, ba ruwanka da shi. Muddin bai tayar maka da hankali ya hana ka yin addinin ka ba, to ai ba ruwanka da addini sa, ya je ya addini sa, kai ma kana addinin ka. Amma idan shi ne ce a'a, kai din ma ba za ka yi addinin ba, zai hana ka yin addini, to wannan kam rayuwarka din ba ta da amfani komi. Shi ne ka je ka tsaya ka kare addini ko da za ka rasa rayuwarka. Wannan shi ne ƙa'ida na addinin musulunci. Amma idan kuna zaune zaman lafiya, yana addininsa, lakum dinukum waliya dini, kuna addini, suna addini su, mu ma muna addinin mu, to babu matsala. To amma idan har za su shigo neman fitina, neman fitina kamar yaya? Hanyoyin neman fitina suna da yawa, suna da yawa ƙwarai da gaske. Yanzu ko kwanan nan sai ka ji ana cewa shugaban ƙasa sai dai yanzu a ba wanda ba musulmi ba.
Idan yanzu musulmi ya fito ya ce dole sai musulmi, to fa ba musulmi ne ya fara maganan ba, su suka fara cewa sai dai a ba wanda ba musulmi ba. Kuma sun manta shekaru nawa suka yi da gwamnati. Shi wancan farkon shugaban biyu shekararsa nawa ya 8. Da ya 8 ya zo ya ba wa Umaru, Umaru ya shekara 2 ya rasu. Aka mayar wa waye? Mataimakin Umaru. Ya ƙarasa shekara 2 na Umaru. Ya sake tsayawa zaɓe ya ci, ya yi shekara na 4, shekara 6. Da Allah in ka ɗauki 6 ka zo ka haɗa da 8 nawa? Na? Shekara 14. To da Allah yanzu shi in ka ɗauko 2 ka zo ka haɗa da 8 nawa? 10. Idan aka ce za a bi wannan tsarin cewa dole sai an ba musulmi, to ai musulmi ba su gama shekarun da ya dace su yi mulkin ba. Mun fahimci karatu? Musulmi ba su gama shekarun da ya dace su yi ba. Ko wancan ya yi 8, wannan ya yi 6, shekara nawa? 14. Mu kuma wancan ya yi 2, wannan ya zo ya yi 8, kaga 10, sauran nawa? Sauran 4. So a sai in irin wannan magana ake kawowa, to musulmi ma suna da bakin magana. Duk irin matsaloli da yake faruwa, ba za ka taɓa samun cewa musulmi ne suke fara yin magana ba. A'a, ba sa yin magana, ba sa yin magana. Sai ka ga suna fita a media ana maganganu marasa daɗi akan musulmi, ko a jimun da harkar gwamnati, a dinga yin wasu abubuwa wanda musulmi kuma ba sa yin wannan magana ne. Abun ma bai dame su ba. To sai wajibi ne yanzu hankali ya koma jiki. Kuma idan da musulmi za su haɗa kai a Najeriya, a ce a cire batun ƙabilanci da komi, wanda dama ba tsari na musulunci ba, saka mana aka yi don a hana mu zaman lafiya. Idan ka je ƙasar Yoruba, 60% musulmi ne. Idan ka zo arewa, 95% musulmi ne. To da Allah idan yau za a ce musulmi ne suka zo suka haɗa kai suka ce za su yi abu, da Allah ba za su ci zaɓe ba. Lokacin Abiola, MKO Abiola musulmi ne, ya ɗauki mataimakinsa, waye ya ɗauka? Babagana. Babarbare kuma musulmi. Da Allah ba su ci zaɓe ba? Sun ci zaɓe. June 12 da yake jin nan, sun ci zaɓe. Da aka zo ba ba da mulkin ba, aka watsar da su, amma musulmi da musulmi ne. Baka idan akwai zaman lafiya, ba wani tsangwama, ba wani zagi, in an zo yin zaɓe sai a ce to shugaban ƙasa musulmi, wanda ba musulmi ba zai zama mataimakin shugaban ƙasa. Don me yasa zai zama mataimaki? Ai dama ba masu majority ba ne. Don duk inda aka samu mutane masu majority, su ya kamata su yi shugabanci, wanda suke minority sai su zama mataimaka. To amma duk da wannan babu matsalar maganganun da suke yi, maganganu da suke yi, maganganu ne marasa daɗi, kamar tsokana ne. Shi kuma addinin musulunci Allah ya hana musulmi ya yi tsokana. Wala ta'tadu, inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son ka ƙetare doka, kar ka je ka yi tsokana. Allah baya son mai tsokana. To amma fa yaya idan su ne suka zo suka yi tsokanan fa? Na'am? In su suka zo suka yi tsokanan, to ai ya zama kenan su musulmi kuma sai su fita su yi me? Sai su fita su kare kansu. Yanzu za ka ji a ce arewa ba zaman lafiya. Da Allah rashin zaman lafiyar ɗin a ina ya soma? Daga wurinsu. Kuma duk lokacin da aka zo ana kakkamawa, farko farkon kamawan sai a samu mutane ne wa'inda ba 'yan arewa ba ne. Saboda shi Allah ya hana musulmi ya yi tsokana, kuma muna jawo hankalin musulmi cewa kansu ya waye, kansu ya waye. Shi musulmi a duk inda yake ɗan uwan musulmi ne. Kar ka yadda wani ya yi amfani da wata dama ya ce ma wane bai yarda da musuluncin wane ba, Wannan cin fiska ne, kar ka yadda. Musulmi kan musulmi dan uwanka ne kawai. Idan wani abu ne kuma ya faru ta daban, wannan kuma ta daban ne. Zaka wala ta'taduha, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ubangiji baya son masu ƙetare iyakoki na.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين.
Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum. Ubangiji yana cewa ku yaƙe su a duk inda suka same, haythu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ma'ana ku fitar da su yadda suka kore ku daga gidajenku. Yadda kafirai suka kori sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar Makka, suka fita suka bar gidajensu. To shi sa Allah yake cewa wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ay Makkata, ma'ana yadda suka fitar da ku Makka, to kuma ran da kuka dawo amul fati, to kuma ku fitar da su. Ma'ana sun kori sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Makka. Sahabban suka tafi suka bar Makka, suka tafi Madina, aka kwashe dukiyoyinsu, aka kwashe gidajensu. Shikenan, sai Allah ya ce to yau kam a duk lokacin da kuka dawo Makka, to kuma ku fitar da su, ku karɓi gidajenku, dama naku ne, dama fin ƙarfi ne aka muku. Yadda yanzu ka duba mana gwamnatin duniya, wani addini ake nuna wa fin ƙarfi? Musulunci. To yanzu kuma fa wani researchers suka ce fa nan da shekara 10, nan da 2030 zai zama ba addinin da take da mutane masu yawa irin musulmi. Babu. Yadda ake tsangwaman addini, haka kuma ake shigan addini. Yadda ake faɗa da addini, haka addini take ƙara wanzuwa, take ƙara yaɗuwa, take ƙara bunƙasa. Wannan daga cikin abin da yake tayar musu da hankali, kuma ba su da hanyar rufewa ko kuma hanyar tarewa, babu. Don yanzu za a samu matasa ko ba a karanta, ba su yi karatu ba, a yanzu mu sun waye, sai ga suna da kishin addininsu. Idan ka duba previously da babu, yanzu fa, yanzu ka je ka samu tafsiran malamanmu da ake azumi a kowane irin ɓangare, idan ka je za ka samu matasan ne a cike, wanda kuma da in ka samu ana tafsiri dattabai ne. Don me yasa? Yanzu matasan suna wayewa akan addini, suna wayewa. Za ka ga mutum musulmi ne, ɗan boko ne, yana sha'awar sunnan manzon Allah. Za a gan shi wani sa'i da rawani ko ya ajiye gemu. Wanda kuma da idan aka ce wannan ɗan boko ne, kullum za ka same shi a cikin zanzaro. Wannan shine wayewa. Yanzu kuma fa matasan sun gane cewa a wannan fa ba tsari ne na musulunci ba. To da haka yanzu ana dawowa tsarin musulunci. Za ka samu yanzu ɗan boko ne, economic ya karanta ko information technology, professional courses ɗin yayi, amma za ka same shi yanzu yana tsaye akan addini, don ya sani ba wata hanyar tsira banda addini. To a hankali idan aka zo aka waye, za mu kai level ɗin da Kowane tsuntsu ya yi kukan gidansu. Ko da yanzu mun iso. Menene kowane tsuntsu ya yi kukan gidansu? Idan musulmi musulmi, wanda ba musulmi ba ya je inda ba musulmi ba. Don in ba haka aka yi ba, dan Allah bari tambaye ku tambaya ɗaya. Tun da ake a Najeriya, tsakanin Reverend Father da pastor, nawa suka yi minista, nawa suka yi directors manya, nawa suka riƙe gwamnoni? Ba iyaka. Amma ana wayewan gari, aka ce malami ɗaya tilo ya zama minista, ya je ya yi aiki a ofis, ya shigo mota, ya zo ya buɗe littafi hadisin Manzon Allah, yana karantawa, yana fassarawa, sai hankali ya tashi. Hankali ya tashi ƙwarai da gaske. Don abin da ya sa ba a son malaman Ba a son malamai su shiga harkar gwamnati. Don idan suka shiga harkar gwamnati, to sun fi kowa iya sani me gwamnati, me gwamnati. To abun bai musu daɗi ba. Kwanan nan ina kallon minista na shari'a, Adamu Adamu, ya je wani wuri program, ya burge ni yadda ya tsaya yana jan ayoyin Kur'ani yana fassarawa. Ya mini daɗi. Yana jan ayoyin Kur'ani yana fassarawa da hadisan Manzon Allah. So kaga idan wannan wayewar ta shiga mutanenmu, to wallahi abubuwa da yawa za su iya canzuwa. Rashin lura da addini. Yanzu misali, idan wanda ba musulmi ba yana da kamar wannan masallacin, da kaga allunan nan ka san almajirai ne. Na? Kuma da aka kaga masallacin nan ka san cewa tana da liman, tana da kwamiti, tana da mamu. Alal aƙalli ba a kasa mamu 200 ba. Wallahi idan wanda ba musulmi yake da wannan wurin da yake da mutum 200, to da shi da talauci kuma babu. To me yasa? Shi ne tsarin da Yoruba suka ɗauka. Idan aka ce Yoruba wannan limami ne, ko kuma ma ya zama limamin Juma'a ne, to ai shi kam ranar Juma'a in an zo gidansa ma raba kuɗi yake kyauta. Don za ka same shi yana cikin wadata. Wannan tsarin da suka ɗauka yana amfanan harkar addini ƙwarai da gaske. To idan manyanmu suka waye da wannan, suka mai da hankalinsu akan addini, suka so addini, suka karanta addini, to wallahi abubuwa da yawa za su canju a ƙasar. Da yawa za su canju. Sai mu roƙi Allah ya canza mana matsalolin kuma ya sanya mana manyan mu ɗin. Wallahi wani har ba na son in shiga social media. Don me yasa? Za ka ga wani cin fiska ta ake wa musulunci. Akwai wani wanda na sha yin magana a kai. Wai Alhaji waye suke kiran shi? Something Alhaji ne. Za ku ga yana wani comedy. Zai sa jallabiya, ya sa rawani. Sai a nuna mace tana wucewa, yana kallon duwawunta tana karanta, Alhaji ba musulmi ba ne. Na farko ya ɗauki sunan musulunci Alhaji ya sa, ya ɗauki rigar musulunci ya sa, ya ɗauki rawani wadda sunan Manzon Allah ne rawani ya sa, ya zo yana yin fasikanci, yana runguman mata da sunan Alhaji. Wannan cin fiska ne na addini, cin fiska ne na addini.
Da yanzu wani musulmin mu ne zai zo ya sa irin kayansu na fada ɗin nan, ya zo ya yi wani iskanci da shi, wallahi azim da za ka ji an kai shi kotu. Da su sai su yi tracing duk inda yake a Najeriya, sai sun nemi sun kai shi kotu. To me yasa mu kuma, me yasa mu kam musulmi din, ƙungiyoyin musulmi da ake da shi ba za su dinga observing irin wayannan abubuwan din, suna kai kotu, lauyoyi su tsaya, lauyoyin musulunci, don cin fiskan addini ne? Su za a ga sun yi abu, ba zai dame su ba, su yi wa addini rashin mutunci, su ci mutuncin musulmi, amma ba za ka ji cewa namu an tashi a kai ba. Da Allah ina jawo ku masu hawa social media, ku dinga yada irin wayannan abubuwan, cewa irin wayannan masu yi, idan zai yi iskancinsa ya fito da sunansa na John ko Joseph ɗinsa, ya sa kaya irin nasu, ya zo ya yi iskancinsa na komedinsa a social media, bai dame mu ba. Amma ya daina sa sunan Alhaji, ya ɗauki riga ta musulunci ya sa, ya ɗauki rawani sunna na manzon Allah ya sa, ya zo yana ta wasa da matan banza, yana ta yin iskanci a social media yana turawa. Wannan cin mutuncin addini ne. Ko kuma a zo a sa mutum wai gateman, sai a sa mishi sunan musulmi. Da kaga ana kiran shi Garba ko Sale, gateman ne, sai kaga wai a drama kaga wawa ne yana wawanci, amma kuma wawa mai wawanci sunan musulmi ne da shi. Wannan cin fiskan addini ne. Ka koma masu shirya fina-finai irin Hollywood da Nollywood da Bollywood, more especially Bollywood ɗin, su ne India. Za a ga idan aka shirya harakan ta'addanci, to duk 'yan ta'addan da za a zo a kira su a sa ɗin, sai a nuna farko dai tukunna, sai a danganta su da ƙasar musulmi, ita ce Pakistan. Sai a sa musu suna na musulunci, Abbas, Aliyu, Umar. Sai a sa musu sutura na musulunci, sai a sa su sa saje da gemu na sunna. Su ne 'yan ta'adda, su ne masu yin bombing, su ne masu yin abu na hijacking na jirgi. Sai a yi amfani da wannan, sai a zo a nuna cewa an je an yaƙe su, an kashe su, ba su yi nasara. Wannan cin fiskan addini ne. Wannan cin fiskan addini ne. Wannan wajibi ne ya zama, ba wai kar ka ce, "A, ni ba malami ba ne." A'a, ka ajiye malanta a gefe, kai musulmi ne, kana sallah lokaci biyar. In ka shiga kaga an yi abu na cin mutuncin musulunci, ka rubuta, ka yi magana, ko da da Fulatanci yaren kai ko da yaren waja. Don abin da ya sa wani idan ya shiga zai karanta, ɗan yaren ka ne zai samu saƙon da kake so ka isar. Wannan shi ne abin da ya kamata mu yi. To amma sai ka ga a shiga a yi wasu abubuwa na cin mutuncin addini, sai ga mace ta fito, sai ta sa sunanta Aisha, ko ta sa sunanta Zainab, ko ta sa sunanta Khadija, ta fito a social media ta yi rashin mutunci, ta yi iskanci, ta nuna tsiraici, musamman a TikTok, ta nuna wannan. Ai wannan cin fiskar musulunci ne. Dama su wanda ba musulmi ba, Allah ji kan wani dattijo, Baba Gewana. Idan Hausa ta gagare ni lokacin ina Deppo, shi yake gaya mini, shi ne yake yabon su, ya ce, "Kuna tafiya Jos," ya ce, "Arna masu ado da tsiraici. Wai arna masu ado da tsiraici." Dama su tsiraici ba abu ba ne, bai dame su ba. Ba ka gani a Faransa akwai ranar tsiraici, da uba, da ɗa, da ƴa, da mata, duka a fito tsirara akan titi ana yawo, wai ranar tsiraici. Dama shegu ba su san sutura ba sai zuwan musulunci. Har Europe ɗin, wallahi musulunci ne kai musu wayewa. Ka koma makaranta, karanta Islamic civilization ko alhadaratul islamiyya, ka karanta ka gani, musulunci ya kai musu wayewa.
Hatta wanka wannan, ka yi tsafta, ka yi wanka, a musulmi suka gani. Wallahi a wurin musulmi suka koya. So amma sai yanzu ya zama ko a gida ne in yaro ya abu sai ka ce, "Kai, kamar ɗan bature." Mata ne tana yabon yaron ta wai, "Ka ji ɗan bature." Na ce, "Kar a sake a gidan nan. Ko da wasa, wallahi azim. Waye bature? Yaushe ma bature ya waye?" In yabo kike so don ya yi fari, ki ce mishi ɗan balarabe. In an ce balarabe menene? Addini ake nufi. To waye bature har ma yake yin abun da zai burge ka, ka kwaikwaya, bayan duk wayewa da duk komi a musulunci yake? Ka je airport za ka tafi, ka ga wasu abubuwa da ake yi na sabo. Ka ga mace ce za ta zo, ƙasa ne na ƙasar musulmi, ta zo almost tsirara, ta zo za ta shiga jirgi. Wayewa ne wai. Ina tsaye a airport ɗin nan zan tafi Abuja. Wallahi mace ce ta zo, rigar ta akwai zip, ta ja zip ɗin rigar ya zo har nan. In ka ja zip rigar zai ɗan buɗu haka. Nan ɗin rabin nononta duka a waje. Haka ta zo ta samu mutane, muka je, aka je aka zanna, jirgi ya sauka, tana danna wayanta, duk wanda ya shiga wurin yana gani. Da Allah a ce management ɗin a wurin, idan suka ce ba za ta shiga jirgi ba, akwai wanda ya isa ya sa ta? Na? To ai dole ne wani abu zai jawo ne kishin musuluncin zai zo maka ne baka sani ba. Dole ne wani abu ya taɓa ka. Saboda Allah ya kamata duk inda musulmi yake ya riƙa kishin addininsa, kuma kar ya mai da kansa baya. Allah ya ɗaga darajar musulmi. Akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Ma'ana shi fitina shine ashirku, ay ashaddu, a'zamu min al-qatl. Ma'ana saba wa Allah, a bari ana yin shirka, ya fi barna akan a ce a'a, an zo ana kashe mutane. Wasu daga cikin suke ma addinin musulunci addini ne na yaƙan mutane. Addinin musulunci ba addini na yaƙan mutane ba. Duk tarihin musulunci ka ji ina ne manzon Allah ya je ya yi jihadi ba tasowa aka yi za a zo a yaƙe shi ba? Babu. Babu. Sai an shiryo za a zo, ko Tabuka, shiri suka gama shirinsu, kawai za su zo su auka wa manzon Allah. Su dubbai, gari na wayewa suka samu an kewaye garin. An yi wa garin ƙawanya. Dole su suka yi yaya, suka yi saranda. Don haka shi musulunci addini ne na kare kai, addini ne na ba wa ɗan adam haƙƙi. Wala tuqatiluhum inda masjidil harami, ma'ana kar ku kashe su a cikin harami, ay fil harami hatta yuqatilukum. Allah ya hana yin faɗa. Idan ka shiga haramin Makka, ba a yin zagi, ba a yin, idan mutum ya shiga harami ko iyali bai sadu su ba. Fala rafasa, fala mai Allah ya ce?
فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Allah ya ce babu saduwa da iyali, ba jayayya idan aka shiga harami. To haka shi harami ko tsuntsun harami in ka kashe shi sai ka yi sadaka, sai ka yi yanka don neman gafara wurin Allah. To sai Allah ya ce kar ku kashe su a wurin ɗin. Wala tuqatiluhum inda masjidil harami hatta yuqatilukum fihi. Amma idan suka shigo suka yaƙe ku a cikin Makka, to Allah ya ce maza maza ku kare kanku. Wannan doka ta cewa ba a kashe ko tsuntsu, to yanzu idan su ne suka zo za su yaƙe ku, to dole ne ku fito ku kuma ku yaƙe su ku kare kanku.
To wannan hukuncin din yanzu ka ya kwanta. Dama shi musulunci yana amfani da ad-daruratu tubihul ma'zurat. Akwai wani abu wajibi ne yinsa, rashin yinsa haramun ne, ko aikata shi haramun ne. To akwai dalilin da zai iya kawowa ya jawo dole ka sai ka yi shi. Yanzu cin naman alade ba haramun ba? Na? Haramun ne. To yaya idan aka yi tafiya cikin daji, ba guzuri ya kare, sai ga nan aladen din namansa, sai shari'a ya ce mai yanzu ka an koma babu darurati, to yanzu kan dole za a ci, za a ci, ya zama dole. To zaka shi musulunci yana da wasu abubuwan da ake kira emergency door. Wannan ƙofar an rufe, to abun da zai kwankwasa wannan ƙofar ya buɗe ta, sai in wasu circumstances sun faru, wasu dalilai muhimmai sun faru, to dole sai a buɗe wannan ƙofa ɗin. Na ba mun fahimta. Haka babu yaƙi a harami, amma idan su ne suka shigo suka ce za ku yaƙe ku, to wannan ka Allah ya ce fa in qatalukum faqtuluhum, idan suka kashe ku fihi, ai qatalukum fihi, ai fil harami, to faqtuluhum, kuma ku kashe su. Daga ma'ana ku ku kare kanku. Kazalika, hakan nan ce Allah jaza'ul kafirina, kazalika jaza'ul kafirina. Wannan shine sakamakon alqatlu wal ikraju jaza'ul kafirina, shine kisa din da fitarwa din yadda suke wa musulmi, don su suka fara kashe sahabban manzon Allah, su suka fara koran sahabban manzon Allah. Manzon Allah bai taba taba wani ba, su suka fara kashe sahabbansa irin su Yasir da matarsa Sumayya, suka kashe su, suka ce dole su yadda da Lata da Uzza, suka ki, suka kashe su. Haka kuma suka kori sahabban manzon Allah, suka bar Makka suka koma Habasha har sau biyu. Shi ma manzon Allah din suka takura shi, Makkan din ta yi zafi, ya fita tafi Da'ifa neman taimako, suka ji labari suka sa yara a wuri suka dinga ta jifansa, ya dawo. Allah ya ce to yanzu ka bar wurin. To da ka sai shi musulmi dama bai taɓa tsokanar su ba. Duk inda ka shiga ka fita za ka samu tsokanar takan fito ne daga ɓangaren su, sai dai wani sa'i a yi ta ta baibai wadda kai baka gane cewa tsokana ba ce, sai a yi ta ta baibai. Kwanan ba na ji gwamnan Kaduna ya rage ranar aiki, ya ce ranar Juma'a ma ranar ba ranar aiki ba ne. Haka ne ko? Yanzu ranar a Kaduna, Juma'a, Asabar, Ladi duk ba aikin gwamnati. To sai kai tambaya, shin dan Allah abun da ya yi nan ya yi wa musulunci aiki ko bai yi ba? Ya yi wa musulunci aiki. Ranar Juma'a in kai ma'aikacin gwamnati kana Kaduna, ka kwanta a gidanka ba aiki, ba za ka je ofis ba, ka ci abinci da wuri 12, ka tafi masallaci, ka je ka zauna ka ta ibadanka. Liman ya zo a yi wa'azi, a yi firikutba, a yi sallah, kana zanne. Da a ce duka gwamnonin arewa za su yi adoptin wannan abun, ta wallahi yana da kyau. Kwanan nan ina jin kuka na social media ana hira da Yarima Bakura, me yasa shari'a, lokacin da ya fara implementing na shari'a, da shugaban kasa Obasanjo ya kira su, ya zo wasu maganganu, sai dai abun da ya dame ne ce bai faɗi maganan ba tukunna, don in ya faɗi maganan da shi ɗin ya faɗa ba daɗi. Na ce to kai, ina da niyyar zan kira wani na kusa da shi.
Ya yi alkawari, ya ce sai in ya rasu.
To, a ni zan kira na kusa da shi, akwai wani mutumi na kusa da shi. Zan ce da Allah ya ƙoƙari ya samu gwamna ya ji mana menene magana da ya yi akan musulunci. A wurin Abdulkadiri Kure, gwamnan Neja, a wurin ya tashi ya zagi shugaban kasa, ya daki tebur, ya zage shi. Yana komawa kawai ya nemi press conference, ya ce ya kaddamar da shari'ar musulunci a Niger. Ko rubutu bai yi ba, Yadda shi Yarima ya faɗa, ko tsari babu, tsaban kawai ya fusata. Ya ce da ka gan shi a TV yana magana, ka san ya fusata. Don me yasa? Wannan ɗin yayi wa musulunci cin fiska, haka yanzu yayi reacting. Ana gamawa yana zaune sai ji Umaru Yar'adua ma shi ma ya kaddamar a Katsina. So da Allah, me yasa an taɓa musulunci? Kishin musulunci ne ya motsa. To da haka sai wajibi ne ya zama kishi ɗin ya zama akwai shi. Kuma a karantar da al'umma menene kishin musulunci. Duk abin da zaka ji daɗi a duniya, idan baka da guzurin lahira, ka yi a banza. Ka tabbata kana da guzuri, idan ka tafi lahira za ka je ka shiga aljanna. Wannan shine rayuwar. Amma rayuwar duniyar nan rayuwa ce mara inganci. Yau baka da duk kuɗinka, duk mai ɗinka, wata rana ka zo baka da lafiya, wata rana ka zo mai ka mutu, wata rana ka zo rai a ɓace, ga kuɗin a tuli, amma yau ɗin nan baka jin daɗi. Baka jin daɗi. Sai ka je ka samu wani sarki ne yana tafiya, yayyayyayyayi, bacci ya kasa. Sai ya fito da kilisa da dawaki da mutane, ana algeta, ana binsa. Ya zo bakin kasuwa, kan ya shiga kasuwa sai samu juji, sai samu mahaukaci yana kwance akan jujin, ya yi bacci har yana minshari. Shi kuma sarkin ga AC, ga ɗaki cikin ɗaki, ga security, ya kasa yin bacci. Sai ya tsayar da tawagar, ya ce, "Kai, wallahi da zai samu a ce shi ne wannan mutumin yake kwance akan jujin nan yana bacci mai daɗi a wurinsa har yana minshari," ya ce wallahi da yana so. Allah ya hana shi bacci. Sai samu wanda yake kan juji, sai sha'awar da shi ne akan jujin, duk sarautar ya ajiye, ya samu ya yi bacci kadai, da bukatarsa ya biya. To kai kuma fa talaka, ka zo ka ci miyan kukanka, ka kwanta a ƙofar gidanka ma, wani yana wuce ji ka kana minshari. Je ka wurin masu akwai ɗin, bacci babu, tsaban tension, hankali a tashe. Na farko bare iya kwana yana nafilan ba, bare ya zo kan Qur'ani yana karatu ba, waya kan waya kawai, connection ta nan ta can, hankali a tashe. Shi kuma talaka ya dawo, ya yi sallan magaribarsa, ya yi isha'i, ya ɗan ci miyar kukansa, ya manta ma inda yake. Hankalinsa a kwance, sai ya fita ƙofar gidansa ya kwanta a nan ya ta bacci. Shi kuma bai isa ya kwanta a ƙofar gidan ba, bai isa ba. Ko masallaci ya shigo, za a ga yana ƙoƙarin zuwa sahun gaba, ba wai don Allah ba ne, a'a, don tsoro ne. Kana zo yana ne ta baya a zo a cafke shi, bom, a tafi da shi. To da Allah ina kwanciyar hankali? Babu. To da Allah kai da wannan rayuwar, yaushe za ka zaɓi wannan rayuwar ne da lahira? Kaga bai kamata ba kenan. Don haka kazalika Allah ya ce haka ne, alqatlu wal ikhraju jazaa'un lil kafirina, wannan shine sakamako na kafirai. Fahimta.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji ya ce to idan ko su ɗin sun hannu, fa intahu fa inna Allah, sani Allah, gafurun ne mai gafara lahum a gare su, rahimu ko mai jin kai ne bihim da su. Haka idan su waɗanda suka kafiran yanzu kan ba su neme ku da fada ba, to babu wani abu. Daga ku kuma yanzu me, kar a nema, a zanna zaman lafiya. Amma idan su za su tsokana, to wannan kuma fita a yi a kare kai, wannan kuma yana da kyau. Yadda muka faɗa, kar ka yadda a ci mutuncin addininka. Ka yadda, kar ka yadda. Iya menene? In mai gida ne ya ce ba ruwan shi da kai daga yau, to sai me? Ya san lokacin da Allah ya halicce ka? Ya ganka ne da hankalinka da iyayenka da mutuncinka. Don wani bukatar sai ya sa ka saba wa Allah ka ƙi, bai wuce iyakaci ne kawai ce wai abun da yake baka ne bare baka ba.
To don haka don ya bar abun da aikan ya ganka ma, ya ganka da abunka, ya ganka da sutura da mutuncinka, don ya bar baka wannan sai me? Allahn da ya bashi ya haɗa ku tare ku yi aikin yake baka, idan ya bari Allah zai sa ya kawo maka wanda ya fi. Shakka Allah yake sai ya kawo maka way out. Haka kullum ana buƙatar shi musulmi ya yi imani Allah ne yake yin komi a duk yanayin da kake. Ko da muƙaddara kana zama da wani da shi kake aiki, a'a, ka ɗauka Allah ne ya ƙaddara haka. A duk lokacin da kana gani kamar shi ɗin ne zai iya yin abu kaza a kai, in babu shi ya za ka yi, to Allah zai yi sanadiyar raba ka da shi, kuma sai Allah ya maka, sai ka ga a ni kamar a sai ina alhinin rabuwa da a sai gara mini alheri ne a wurina. To haka shi Ubangiji yake. Haka shi tsoron Allah shi ne mafi ala, da kuma mai da lamari wurin Allah shi ne abun da zai amfani ɗan adam duniya da lahira. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.